لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda da ikonsa da ganin damansa muka haɗu a wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Za mu tashi akan hadisi na 9. Muna kitabu tahara, babul wudu, babi da yake magana akan arwalla. Za mu tashi yau akan hukum takhlilil lihyati fil wudu'i. Me hukuncin takhlilul lihya, shuɗa geme a cikin arwalla? Idan ka zo yin arwalla za ka wanke huska. Idan mutum Allah subhanahu ta'ala ya ba shi geme mai yawa, me hukunci ya cuɗa, ya sa yatsun shi a cikin geme har ya sa ruwa su taɓa ƙarƙashin geme, hwata na ƙarƙashin geme? Me hukuncin haka? Sanin cewa geme sunna ce ta annabawa. Idan muka ce sunna, muna ne tafarki, tafarki na annabawa. Amma annabawa gaba ɗayansu ma'abotan geme ne, sun yi geme. Idan kana so ka san haka, ka karanta tarihin Harun da Musa alaihi salam. Harun yake ce ma Musa: "Yabna umma, la ta'khuz bi lihyati wala bi ra'si." Ya kai dan uwana Musa, lokacin ya husata da ya gani Harun ya ƙyale Banu Isra'il suka bauta ta ma maraki, shi ya je gana da Allah subhanahu ta'ala, ya bar Harun a matsayin shugaba akan Bani Isra'il. Ya gan sun bautata ma maraki amma bai yi magana, ya ƙyale shi Harun. Shi Harun saboda wace hikima ya sa ya ƙyale su, bai musu magana ba. Da ya dawo sai kama shi ta gemi. Kun gani, wannan kissa tana nuna cewa annabawa sunna ta su bari sakin gemi kenan. Dan shi ake cewa gemi sunna ne, sakin gemi sunna ne na annabawa, tafarki ake nihi, hanya ce ta annabawa. Ba wani annabi face sai da ya bar gemi, bana na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin tarihin Annabi idan kake karantawa: kana Nabi sallallahu alaihi wasallam lihiyatuhu wa kana sallallahu alaihi wasallam lihiyatuhu kassatun. Ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wasallam lihiyatuhu, gemen shi mai yawa ne, kassa, mai faɗi shi mai yawa, cike take da fuskar shi. Wannan ya nuna cewa geme sunnan annabawa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam barin geme yake, sakin geme yake. Kuma sai ya ba mu umarni a cikin hadisai cewa mu sake geme. Idan muka ce geme sunna, muna ne tafarki, hanya ce ta annabawa, aiki ne na annabawa. Amma ba hukuncin shi yanzu aka baka ba, ba hukuncin sakin geme aka baka ba. Hukuncin sakin geme, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ma a cikin hadisi, ba ɗaya ba, ba biyu ba: khaliful majusa, ku sa'a ma majusawa. Su waye majusawa? Su ne wanda suke bauta ta ma rana, ma'abotan bautan rana su ake ce majus. Su aka sani da askin geme, su aka sani a cikin tarihi da askin geme. Su askin geme fit gaba ɗayan shi, namiji ya zama kamar mace, bai da geme samsam akan fuskan nashi. Shi bai son geme, yana gan geme kazanta ne, ya aske gaba ɗaya, ya sa reza ko ya sa razuwar ya aske, ko ya je wajen mai aske a aske mai da tandiyas gaba ɗaya geme, a zubda mishi geme. Shi bai son geme. To wannan aiki na majusawa, in ji Annabi. Majus masu bauta ma rana, wanda suke bauta ta ma rana, su ne suke wannan aiki, su aske geme fat gaba ɗaya, su aske ta. Aikin na majusawa, ko Yahuda ba su haka. Saboda Annabi a cikin hadisan da ya ce mu bar geme, mu suke geme, mu ƙyale geme, mu shaha ma geme lahiya, haka lafazan suka zo: kar ku taɓa geme, ku bar geme, ku rayar da geme.
Haka lafazan suka zo. Dan shi ne malamai suka ce to barin geme wajibi ne, sakin geme kakka taba shi wajibi ne. Yahuda suna barin geme saboda annabawan sun karanta tarihi su. Ba Yahuda za ka gan shi a can can cikin Yahudawan, ha can cikin kafirai, can Amurka misali ko can Faransa, wajen kafirai, kafirai cikakkun ma a cikin sa ka gan ba Yahuda ya bar geme shi mai yawa, ya bar geme mai yawa, ba ruwan shi da cewa su tuhume shi da ƙauyanci, ba ƙauyen, ba ruwan shi, dama ya sani me yasa ya bar geme, aqida tashi ce. Wani kafir bai isa ya tilasta mishi ba ra'ayinsa ba. Amma nan musulmi muna jin kunya cewa mu sake gemun namu. Kana barin geme, kana jin kunyan mutane, kana ga kaman kazanta ne ko rishin wayewa ne, sai ka ji a aske ma ita gaba ɗayanta. To wannan aiki na majusawa, majusu suke wannan aikin. Yahudawa ba sa wannan aiki, ba sa askin gemunsu. Dan shi ne cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, khaliful majusa, ku sa'a ma majusawa, su ne masu bauta ta ma rana, ba sa barin gemi, ko ku bar gemi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lafazai haka suka zo, ku sake gemi, ku bar gemi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku rayar da gemi, ku sha ma gemi lahiya, kar ku aske ta, kar ku aske. To dan shi malamai suka yi istinbadi cewa sakin gemi wajibi ne. Amma yau musulmi sai muka yi sakaci gaba ɗayan mu, da ƙaramin da babba, da jahilin da malamin, gaba ɗaya askin geme muke. Mun ittifaqi kamar mun haɗa baki tsakanin mu cewa mu aske geme, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni cewa wajibi ne aske geme, amma sakacin mu ya zo ya kamo na wannan abu. Za ka ga malami ya aske geme shi gaba ɗaya, balantana ƴan uwan namu wa'ance na gehe. Liman ne na masallaci, amma sai ka ga ya aske geme shi gaba ɗaya. In ka tambaye shi, ai geme sunna ne, in kana so ka bari, in kana so ka yi, wace ma haka? Annabi ya ce ma in kana so ka aske, in kana so ka bari. Sahabbai suka ce ma, Imam Maliku ya ce ma in kana so ka bari, in kana so ka aske. Ka gani wannan jahilci ne. Banci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cikin mazhaba, mazhabobi gaba ɗayan su ashabul mazahib, ka zo mazhab Malikiya, Abu Hanifa, Hanabila, Shafi'iyya, gaba ɗayan su mazahib wannan sun ta cewa sakin geme wajibi ne, askin shi haramun ne. In kana suka gane, askin geme haramun ne dukansu. Babu wani littafin da zaka je ka ɗauka wanda suka yi bayani akan geme mazhabobi face sai sun ce sakin geme wajibi ne, wajibi ne. Ba wanda ya taɓa cewa in ka aske shi sunna ne, in ka bar shi kaza, babu wannan zancen, ba addini ba ne wannan. An san cewa sakin geme wajibi ne. Wannan shine hukunci. Idan koma kana askin gemen ka, idan aka tambaye ka ce wajibi ne, sakin shi wajibi ne, ba sunna ba ne. In kana so ka bari, in kana so, wannan jahilci ne. Cewa in kana so ka bar geme, in kana so ka aske shi, wannan jahilci ne, ba addini ba ne, ba ilimi ba ne ba. Sakin shi wajibi ne, taba shi laihi ne. In ka taba shi ka san kayan laihi ne. Kamar giya ce ga tana misali, a ce giya ce, shikenan dan kana shan giya sai ka ce halal ne, ka halatta ta dan kai kana sha kawai shikenan. Ko da an garin ku suna shan giya gaba ɗaya mashaya ne, shikenan sai ka halatta musu giya. To bai nuna cewa musulmi suna aske gemu su, da malaman da jahilan suna aske gemi, sai mu ce gemi sunna ne ba wajibi ne. A'a, ba shi ba ne hukunci. Abinda musulmi suke aikata daban, abinda addini ya karantar da mu daban. Yawancin haka ne. Idan ka karanci halayen namu gaba ɗaya, yawancin halayen namu musulunci daban, mu musulmi daban. Hukunci na za mu ɗauko shi daga musulunci ba daga musulmi ba. To dan shi sakin gemi wajibi ne. In ka aske shi kuma ka san wajibi ne, ka laifi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Wannan shine muke fata. To yau za mu tashi akan mi hukumun takhlilil lihya, me hukuncin cuɗa geme. Ya kasance wa'ancan mutane geme suke saki mai yawa. To idan ka zo wajen arwalla sai ka cuɗa, sai ka sa yatsunka, ka sa wai ruwa ya taɓa fatan geme, ko dai saman shi zaka wanki. Kaga idan yana da yawa, idan ruwa zaka zuba haka kawai, ruwan ba zai taɓa fata wadda ke can ciki ba, fata wadda take ciki can ruwan ba zai same ta ba, ba zai taɓa ta ba ko. Amma idan ka sa yatsunka ka cuɗa, suna shi ne ake cewa takhlil. Ka san cewa ruwa ya taɓa mi har fatan gemu na ciki. To shi ne mai hukuncin haka, shin sunna ne a cikin arwalla ko wajibi ne? Shine hadisi nan zai bayyana mana.
Yake cewa an Usman bin Affan, an karo hadisin daga Usman bin Affan radiyallahu anhu, anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yukhallilu lihiyatahu fil wudu'i. Ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam yukhallil lihiyatahu, yana cuɗa gemansa, ya sa yatsunsa, yatsan shi ya cuɗa, ya cuɗa har ya taɓa, fil wudu'i, a cikin arwalla, idan zai arwalla, idan yana arwalla haka yake. Wannan aikin annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Usman bin Affan. Akhrajahu Tirmizi, wannan hadisin Turmizi ya rawaito shi, wa sahahahu Ibn Khuzaima. Abu Bakar bin Khuzaima ya inganta wannan hadisin, duk da cewa akwai saɓani a cikin inganci wannan hadisi, zamu ɗan karanta kaɗan daga ciki. Yace hadha alhadith akhrajahu Turmizi, kasan wannan hadisin na cuɗan geme a cikin arwalla, Turmizi shi ya rawaito shi a cikin mi abwab at-tahara, babu ma ja fi takhlil al-lihyati, a babin da yake magana, hadisan da suke magana a cikin cuɗan geme, me hukuncin sa. Wa Ibn Khuzaima min tariq Amir bin Shaqiq an Abi Wa'il Shaqiq bin Salma an Usman bin Affan. Wannan shi isnadin. Sai ce wa hadha lafzu Turmizi, wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Turmizi ya ce wannan hadisi ne hasan sahih, hadisi ne wanda kyakkyawa ne kuma ya inganta a wajen wasu mutane, sun inganta shi wasu malamai. Wa qad naqala Turmizi, Turmizi ya nakalto cewa daga Imam Bukhari annahu qala, yake cewa asahhu shay'in fi at-takhlil indi hadith Usman. Hadisai diya sun zo a cikin takhlil lihya, a cikin cuɗan geme, amma Imam Bukhari yake cewa wadda ya inganci a cikin su shine wannan hadisi, mafi inganci a cikin su. Dukan suna da ɗan rauni a ciki, har wannan hadisi ma akwai rauni a cikin shi kaɗan, amma dai ya yi su inganci, ya yi zama mafi inganci akan wa'ancan hadisan. Dan shine shi Ibn Hajar ya kawo shi a wannan babin. Qultu, Tirmidhi yace, yake tambaya Bukhari, innahum yatakallamun fi hadha alhadith, lalle mutane suna magana a dangane da wannan hadisi, suna cewa da'ifi ne, bai inganta ba. Fa qala huwa hasanun, sai ce wannan hadisi kyakkyawa ne, ana aiki da shi. Wa amma ma naqalahu Ibn Abi Hatim an abihi min qawli la yathbut an nabi fi takhlil lihiyati shay. Abu Hatim babban malami ne, yake cewa ya nakalto daga baban shi cewa ba hadisin da ya inganta na cikin cuɗan gemi a cikin arwallah daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma naqalu Abu Dawud, Abu Dawud ma ya nakalto fi masail Imam Ahmad, haisu qala, yake cewa qultu li Ahmad bin Hanbal, na ce da Imam Ahmad bin Hanbal, takhlilul lihya, me hukuncin cuɗan gemi? Fa qala takhliluha qad ruwiya anhu ahadis, an rawaito wasu hadisai, laysa yasbut fihi hadisun, ba hadisin da ya inganta, in ji Imam Ahmad yake cewa ma Abu Dawud. Amma Ibn Mulaqqin sai ya zo ya bayyana wannan abun, yace annal murada bi zalika ghairu hadis Usman, hadisai wa'ancan ba su inganta ba, amma hadisin Usman ba da shi ake nihi ba, shi kyakkyawa ne, ana aiki da shi. Qala Shaykh Ibn Baz, Ibn Baz yake cewa wal haqq, mafi ingancin zance, anna hadis takhlil yashuddu ba'daha ba'dha, hadisan da suke magana akan cewa annabi na cuɗa geman nasa, wa'ansu suna ƙarfafar da wa'ansu. Dan shi Tirmidhi zai ci hadisun hasan, gaba ɗayansu da'ifai ne, amma idan sun ƙarfafar da junansu, idan suna da yawa, sai a ke su mi matsayin hasan. To dan shi hasan, na'am, dan shi Tirmidhi zai ce hadisun hasan. Dan shi Ibn Baz zai ce wal haqqu anna hadith takhlil lihya yashuddu ba'daha ba'dha, suna ƙarfafar da junansu, wa tadullu ala shar'iyyati at-takhlil wa annahu sunnatun. Kuma ahadis kan suna nuna, hadisan suna nuna mi shari'a ta shar'anta ma mutum ya cuɗa gemansa idan yana arwalla, wa annan sunna, kuma sunna ne, ba wajibi bane ba, ba wajibi. Za mu zo akan fa'idodin hadisan. Ma da ke ce cikin fa'ida wannan hadisi, istadalla bi hadha alhadis man qala bi mashru'i takhlil lihya fil wudu. Malamai sun kafa hujja da wannan hadisin, wanda shine yafi inganci a cikin hadisan, cewa shari'a ta shar'anta mana mu cuɗa gemi ko ka cuɗa gemi idan zaka arwalla. Wa zalika idza kanat lihiyatu kasifatan wa hiya allati tasturu al-bashara. Wannan idan ta kasance geme cike yake da fuska, gemin cike yake da fuska mai yawa, ba kaɗan ba kamar wannan ba. Misali kamar nawa bai kai ba a cuɗa shi ba, da ka zuba ruwa, ruwa shigan shi yake.
Amma idan ya cika fuska misali, to sunna ne mutum ya cuɗa, ya sa yatsun shi har ruwa ya taɓa can cikin gemun. Shi ne cewa zalika idza kanat lihya kasifa, idan ta kasance geme mai yawa ce, geme mai yawa ne. Amma idan geme kaɗan ne na sama sama kawai ana gan cikin shi misali, to ba sunna ba ne ba ma kama sa hannayenka ba, a'a, ka wanke kawai ta sama, ruwan ya isa ya taɓa fata. To nan ana so a nuna ma cewa shi arwalla ko wankan janaba, arwalla ko wankan janaba, da ruwa ya taɓa wajen ya isa, ba sai ka sa hannu ka cuɗa ba. Yanzu wankan janaba misali, mutum zai iya plonge misali, ya sauta ya shiga cikin piscine da niyan wankan janaba kawai. Me ake cewa, iyo ake cewa ko me? Yawwa, mutum ya iyo ko a cikin ruwa, ka hito ka shiga kawai kai, ba tare da ka sa hannu ka cuɗa jikin naka ba. To wannan wankan janaba naka yayi, tunda ruwa duk ya taɓa jikin naka ba, haka ake so. Ruwan kawai ya taɓa gangan jiki, ya taɓa fatan jiki, haka ake so. Arwallan ma haka. Yau idan za ka zuba ruwa haka misali, ka ƙwararo shi bisan hannun naka ya taɓa ko ina, to ba sai ka sa hannu ka cuɗa ba. Sunna ne wadda ake cewa dalku, wadda wajen Malikiya shi wajibi ne. Addalku ko addalku wal fawru ko wal fawru wad dalku, to wannan wajen su wajibi ne, amma mafi inganci sunna ne, ba sai ka sa. Idan dai ka tabbatar da ruwa zai taɓa gangan jikin gaban arwallan ko a janaba gangan jikin naka, to shi kenan ya zama sunna, ba sai ka sa ka cuɗa ba da hannu. To dan shi wa zalika idza kanat lihya kasifa, idan geme ya kasance ya cika huska, to wannan sai ka sa hannu yatsu kai, sai ka sa yatsu ka cuɗa ruwan ya taɓa ciki. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim yake cewa Aljuziyya, wa kana sallallahu alaihi wasallam yukhallil lihiyatahu ahyanan. Shi ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bi yukhallil, yana cuɗa geman nasa, ahyanan, wani bi, ba kullum yake wannan aikin. Geman shi kasifa ce. Wa kana lihiyatuhu kassatun, geman Annabi ya cika fuskar nashi, diya ne mai yawa ne, bai taɓa geman shi. To dai shi Ibn Qayyim yake cewa kana yukhallil lihiyatahu ahyanan, ai ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bi yana cuɗa gemin nasa, ya sa ruwa ya cuɗa yatsansa. Wa lam yakun yuwazibu ala zalik, bai kasance ba ya dawwama akan haka ba. To wannan zance Ibn Qayyim ya nuna cewa mi aikin nan sunna mustahabbi ne ake so a nuna, ba wajibi ba. Kenan cuɗa geme ba wajibi ne ba, wani bi kai, wani bi kakkai. Idan ma geme ya kasance mai yawa ne, da wani geme za mu musulta a nan ga a wannan masallacin, da wani geme za mu musulta? Geme mai yawa, yawa, masha Allah. Ga Siraj, Mamman Siraj, Mamman Siraj, geme naka ya cika fuska, ya zama baki, lawali bai nan, bai da sa'a, bai da rabo, bai da sa'a, shikenan bai nan. Ga gemen Mamman Siraj misali, kaga baki ne, ya cika fuska. To wannan idan ka tashi arwalla, wani bi sai ka cuɗa saboda ruwa ya taɓa mi, ya taɓa, ya shiga cikin fata har ya taɓa. Wani bi ba wajibi ne aka ce maka, ko da ta sama ya bi ba matsala ba ne ba. Amma ke yawancin ina ji cuɗawa kike ko, saboda ka samu natsuwa, ka samu natsuwa. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka, dan shi ne ke wannan abu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Qayyim yake cewa wa kana yukhallil lihiyatahu ahyanan, wani bi yake takhli, yake cuɗa gemansa wani bi, wala mai kun yuwazibu ala zalik, bai kasance ya dawwama akan haka ba. Kenan wannan abu ya nuna cewa sunna ne. Shi ne Maliki fa idza fa'alu insan taratan wa tarakahu taratan kana zalika aqrabu ila sunna. Idan mutum yayi wannan abun, wani bi ya cuɗa geman nasa, wani bi kuma bai, aqrabu ila sunna, ya kusa zuwa ga sunna ma, ka hi dace da sunna. Wa ta'assi bin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka hi koyi da annabinka. Kakka riƙa kullum ka yi wannan abu, a'a, wani bi kai, wani bi kakkai. Fa wa ta'assi bin nabi inda man yara al-ihtijaj bi hadith al-bab. Malaka ce ga wanda ya kafa hujja da wannan hadisi, wani sun rawatar da hadisan, amma hadisin Usman shi bai da matsala, ana aiki da shi. Wa li ajli an yu'lama ghayrahu annahu laysa biwajib. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani bi ke, wani bi bai yi? Saboda ya sanar da ke cewa ba wajibi ne ba. Inda wajibi da kullu annabi sai ya yi shi. Allah a'lam. Malaka cewa amma lihyatul khafifa, amma gemen da bai da yawa, Allati la tasful bashara, wadda bata rihe fatan jikin ba ko fatan fuskan ba. Fa hadha yajibu ghasluha, wannan wajibi ne sai ka wanki. Idan geme bai da yawa, wannan wajibi sai ka wanki, sai ka cuɗa ko idan geme kaɗan ne. Wa ma tahta min bashara, li'anna fi hukm zahiri, saboda tana da hukuncin mi fuska, ta ɗauka fuska, hukumin zahir, tunda shi fuska abun da ya fuskanto ne. Waqsulu ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum. Abun da ake gani na fuska shine wajibi a wanke shi. Kenan idan geme diya ne, ba a gan cikin fata ke gemen kawai za a gan ko, to shine wajibi a wanke shi kawai, ba fatan ba. Amma idan ana gan fata, to wajibi sai an taɓa fata, ruwan sai ya taɓa fata. Da shi yake ce idan geme kaɗan ne, to dole sai ka, wajibi ne sai ka tuɗa, sai ka sa yatsa ka tuɗa, ka tuɗa har ruwa ya taɓa mi fatan fuskar. Allahu a'lam. Sai hadisi na gaba, shi dai sunna ne a cikin tahlil lihya. Mashru'iyyatu dalku a'dha al-wudu. Shari'a ta shar'anta ma kai dalku. An san dalku ko? Me ma'anan dalku? Cuɗawa, shi ma cuɗawa ne ko? Da takhlil da dalku duk ma'anansu a Hausa cuɗawa. A Larabci akwai takhlil, akwai dalk. To nan shari'a ta baka daman cewa ka yi dalku, ka cuɗa, ka sa hannunka wai ka wanke da hannu, ka cuɗa da hannu idan za ka arwalla. An Abdullah bin Zaid, an karɓi wannan hadisi daga Abdullah bin Zaid radiyallahu anhu, anna nabi sallallahu alaihi wasallam utiya bi sulusai muddin faja'ala yadluku zira'aihi. Akhrajahu Ahmad wa sahib ibn Khuzaimah. Cewa daga Abdullah bin Zaid yake cewa annan nabi, lalle shi annabi sallallahu alaihi wasallam an zo mai bi sulusai mud, da kashi biyu na uku na mudu. Mudu ake cewa ko? Shine mud, mudun nabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suke fassara mudu kamar mutum ne ya cika hannunsa, mutum madaidaici ya cika hannunsa da ruwa haka ko da abinci, shine mudu. Mudu ɗaya ya kai fi a wata ko bai kai fi a wata ba? Mu ɗauka misali wanda za mu gane. Ya kai fi a wata ɗaya? Idan mutum ya cika hannunsa haka, zai kai fi a wata? Bai kai. Rabin fi a wata, zai kai rabin fi a wata? Ha yahi. Na'am. Wai mu kawo misalin da za mu hi ganewa. Mu ɗauka a ce sa'i litir ɗaya ne, sa. Yanzu mu ce sa'i ba za mu gane, amma mu ce litir ɗaya kowa ganewa zai. Kwalban gazuza misali shi ne mi sa'i. To idan ka kasa shi kashi huɗu, rabin nashi na kashi hudun shine mudu guda, shine mudu ɗaya. Misali ne kawo muku da a gane. In ko wani yana kawo, yana da wani misali sai kawo mana. Ba wani wanda ke da wani misali wanda za a yi ganewa? Mu kwatanta shi da litir ɗaya. To shine sa'i. To idan aka kasa sa'in nan kashi huɗu, to kashi ɗaya na litir kan shine ake ce mudu. Shine na kawo misali na fi a wata. Fi a wata, rabin fi a wata. Rabin litir ne. Rabin litir ne fi a wata ɗaya. Ya da yawa. Na'am. To rabin fi a wata, mu ɗauka rabin fi a wata. Yawwa, mu ɗauka rabin fi a wata. To aka zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da rabin na fi a wata misali, shine sulusai mud. Mudu shine aka kasa shi kashi uku. To kashi biyun na aka kama Annabi na ruwa, kashi biyu. Kamar misali wanda ka kasa ta kashi uku misali, nan ne ai kashi biyun misali, ashe nan kashi biyu ko? To an kama shi da wannan ruwan sai ya arwalla da su. Wannan rabin wannan abu zai kai ko ya yawa? Ku diba ku gani, ya yawa ko zai kai haka? A kasa wannan so uku, a kawo biyu, kashi biyu a cikin wannan. Wannan rabin litir ne ko nawa? Rabi ne. Bai kai ba ko? Bai kai rabin litir ba. Na'am. To mu ɗauka wannan misali, wannan shine mudu, misali ne kawai muka kawo don a gane. Wannan shine mudu ɗaya. To a kasa shi kashi uku, to kashi biyu a cikin kashi uku na aka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine utiya bi sulusayyi muddin faja'ala yadluku zira'aihi. Wannan ruwa ai kaɗan ne ko?
To dan shine ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tuɗa hannayensa idan ya zuba, sai ya tuɗa saboda ruwa ya isa ko ina, ya taɓa ko ina. Idan ba haka ruwan bai ishe shi a rulla, amma da su yayi a rulla kawai kuma, amma ya yi dalku. Dan shi za mu zo akan fa'idodin hadisin, zai nuna ma yaushe ake yi dalku, yaushe ne ba za a yi dalku ba, kuma me hukuncinsa. Sai ce ma alhadis dalil ala istihbab taqlil fi ma alwudu wa mislihi al-ghusl. Hadisi fa'idansa yana ba fa'idar cewa mustahabbi ne mutum ya yi arulla da ruwa ‘yan kaɗan, masu ‘yan kaɗan wanda ba su da yawa, ruwa kaɗan ya yi arulla da su mustahabbi ne, ba wajibi ne ba, mustahabbi ne. Shi ne yake so ya nuna ma, ba komai ba. Haka nan wajen wankan janaba, ka ɗauka ruwa wanda za su ishe ka. Wajen arullan ma ka ɗauka ruwan da zai ishe ka ka yi arulla da su. Tana yi wannan abun, wannan ruwa ya kasance kaɗan ne a wajena misali, amma a wajenka masu yawa ni kuma kaɗan ne, sai na ƙara su ko don yi arulla, amma a wajenka ya isa ka yi arulla da su. Ya danganta daga mutane. Wani mutum masha Allah babban jiki gari, to mai babban jiki zaka mishi ruwa ɗan kaɗan ka ce ya arulla da su ko ya wankan janaba. Yanzu wani ya isa ka yi wankan janaba su? Wa zai wankan janaba da wannan ruwan? Lawali, ka yi wankan janaba da wannan wankan janaba? Bai. To wannan ko arulla ba su ma kenan. Ta yi wasu ma arwalla shi ma da kyal. To ya danganta daga mutum zuwa mutum. Wani wannan sai su mai arwalla, wani kuma ba za su mai ba. Da shi hadisin ba yana so ya nuna ma cewa ba sunna ne ke arwalla da mudu, ba sunna ba ne, mustahabbi ne, kuma ya danganta da mutum zuwa ga mutum. Dan shi dalil ala istihbab taqlil fi ma al-wudu wa mislu al-ghusl, mutum kai ya ɓannata ruwa. Ya ce wa anna hadha huwa hadi nabi, wannan kuma shine mi aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha aqall qadran tawadda bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kuma mafi ƙarancin ruwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arula da su, sulusai muddin, ƙarancin ruwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba yin arula da su su ne. Ya kasa mudu sau uku, sau uku aka kasa shi, sai aka kawo mishi biyu a cikin uku na ruwan. Shine shi haza aqallu qadr tawadda bihi annabi. Wa an Anas qala, Anas ya rawaito mana wannan hadisi ke kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda bil muddi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana arwalla da mud. Ba mu auna mudu mu san ko litir nawa ne. Mu ɗauka tiya ɗaya, litir nawa ne? Ha, tiya ta kai litir 3. Na'am, ya kilo 3 ta kai litir 3 ko? Litir 3 kenan. Mu kasa litir 3, nawa za mu samu mudu? Gida huɗu. Gida huɗu mun kasa litir nawa za mu samu? Ko millimeter ake cewa? Eh, gida huɗu. La, tiyan nan litir 3, 0.75. Ya ke bai ke haka ba ko? Bai ke haka ba ko? Bai ke haka ba. Kamar ya ke wannan? Ya yi wannan. To mu ɗauka wannan, mu ɗauka misali kawai saboda mu gane. Kana bai tawadda bil mud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana arwala da mudi ɗaya. Wa yaghtasilu bis sa'in, kuma na wankan janaba da sa'i ɗaya. Ai sa'i ɗaya kun san ko nawa ne? Mudu mu yawa litir 3 misali, mudu 4 kenan, litir 3, tiya ɗaya misali aka ce, ko tiya kaɗan akan a ƙara mata kaɗan kawai. Ila khamsati amdad, har ma zuwa mudi guda biyar, mudu 5 kenan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wankan janaba da su. Yanzu idan ka ɗauka su sun isa su ma wankan janaba. Yanzu idan ka ɗauka mudu 5 misali, litir 3, tiya ɗaya ce koko, sun isa mutum ya wankan janaba da su misali ne, sun isa ko? Tiya ɗaya ta ishe ka yanzu, tiya ɗaya ka yi wankan janaba da ita? Ko sai an gwada ne? Sai an gwada ko ka taɓa gwada ko sai an gwada da buta? Aikace ma ana yi, yana isa kuma ruwan ya taɓa jikin gangan jikin gaba ɗaya. Masha Allah. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na arwala da litir 3 zuwa 4 misali. Sai ce wala khilafa anna hadha alqadr laysa bihadd lazimin la yutajawuzuhu. Babu sabanin malamai, in ji malai yake cewa Cewa wannan matsayin na ruwa ba saɓani a malamai cewa bi haddin lazimin shine kawai ake so a wankan janaba ko arwalla, la yajuz tajawuz, wanda bai halatta ba cewa kai ka ƙara hiye da su, ka iya ƙara hiye da su, ka iya wanka misali da litir 8 ma ko litir 10. Ba mun ce litir 3 ba ne ba sa'i, to ka iya wankan janaba da litir 10 misali ko litir 6 haka. Ba ana so kawai a ce maka wajibi ne sai su, ba ka ƙetare su ba, a'a, ka ƙetare su ba matsala. Yawa sadefan da jikin mutum da yawan mutum, yawa da buƙatar mutum yanda yake da buƙatar, na'am, sadefan da buƙatar mutum kenan. Dan shi malik wala khilaf anna hadha qad laysa bi hadd lazim la yajuz tajawuzuhu, bal ibra fi zalik bi ada al wajib wa adam al israf. Ke dai ka sabke nauyi kuma kaka ɓannata ruwa, ruwan ne ba a so ka ɓannata kawai, ɓannan ruwa ne ba a so. Wa zalika bi yakhtalif bi ikhtilaf an-nas wa ajsadihim, wannan kuma ya danganta da mutane kuma da gangan jikin mutane, in ji malam gashi nan. ولذلك اختلف المقدار في حديث أنس. Dan shi miqdar a hadisi Anas ya saba ma wancan ai. Hadisi Anas ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arla da mudu ɗaya ko, amma hadisin babiha sulusai mud an kawo shi da mi kashi biyu na cikin uku na mudu sai ya arla da su. Amma hadisi Anas sai nuna ma shi mudu ɗaya aka mi ya arla da su. Yanzu nan abin da yake so nuna cewa ba wajibi ne ba, ba a taƙaita ma ruwan ba a ce ga ruwan da zaka arla da su ba, amma ke ba a so kai ɓanna kawai, ɓanna ce kawai ba a so. Dan shi ma da ke cewa mimma yadullu ala tahrimi al-israf, abin da yake nuna cewa haramun ne mutum ya ɓannata ruwa ko da kan teku yake. Hadis Abdullah bin Mughaffal annahu sami'a, yaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa innahu sayakun fi hadhihi al-umma qaumun ya'tadduna fi tahur wa du'a. Lalle a cikin wannan al'umma ta akwai wasu mutane za su kasance su suna ta'addanci, suna wuce iyaka a cikin mi yin arwalla, ɓannata ruwan arwalla da addu'a. To ka ɓannata ruwa a cikin arwalla ba a so, shari'a ba ta son haka. Fa'al muslim an yu'awwida nafsahu iqtisad fil ma. Dan shi wajibi akan musulmi, a matsayinka na musulmi, ka saba taƙeta ruwa a cikin arwalla ko wankan janaba, ka taƙeta su, kaka yi su diya, ka ɓannata su kenan. Wa yuhazzar min israf allazi waqa'a fihi kaseer min nas. Balantana a yau duniyar musulmi yawancin mutane suna ɓannata ruwa a wajen ruwa, sai ga buta zai ɗauku ɗaya ya ɓannata shi gaba ɗaya, buta cike da ruwa, rabin buta ma ishe ke arwalla da su. Amma duk da wanda zaka ga mutum ya ɗauko buta sai ya arwalla da su gaba ɗaya kuma ya zubda su, saboda ruwa yanzu mai sauƙi ne. Ba ka gane wannan abun ni'iman ruwa sai an fara wuyar ruwa. Idan aka fara wuyar ruwa sai ke da kanka kana gane cewa ruwa ba abu ba ne wanda ya kamata ɓannata su ba, a'a, abu ne wanda ya kamata a yi tattalin su, a kula da su, ni'ima ce mai zaman kanta. Da shi ce bi sabab istimal umbu fil wudu, yawanci wanda suke ɓannata ruwa wanda suke arwalla ƙarƙashin famfo, wanda suke arwalla ƙarƙashin famfo sun yi ɓannata ruwa, ya zo ya kunna famfo kawai sai ta yin arwalla, famfo kuma yana kunne fu yana ta zuba, shi arwalla yake. A'a, idan ka ɗauka ya kamata ka kashe, idan ka ɗiba abin da zai ishe ka, ka wanke hannayenka ko ka wanke fuskanka, ka kashe famfo kahin ka cuɗa fuskan naka, kahin ka wanke fuska, haka ya kamata. Amma zai zo ya kunna famfo kawai fu yana ta zuba. To kun gani wannan shi ya ja muna israf, ɓannata ɓanna a cikin ruwa, ba ruwanmu da ɓannan ruwa. To mutum bai kamata ya kasance haka ba. الحديث دليل على مشروعية الدلك أعضاء الوضوء. Hadisin na nuna cewa shari'a ta shar'anta maka cuɗa gabbai na arwalla a cikin arwalla idan zaka arwalla. Sai ta wal jumhur min ahli ilm ala istihbabihi wa adami wujubihi. Yawancin malamai sun ta cewa mustahabbi, dalku mustahabbi ba wajibi ne. Sai ta khilafan lil malikiyyati, sabanin Malikiyya. Malikiyya sun ce waddalku wal fawru sun kawo su cikin rukunai ko rukunai arwalla. To dalku shi ba wajibi ne, mustahabbi ne, yawancin malamai suka ta akan shi. لأن الله تعالى أمر بالغسل في آية الوضوء. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni mi a wanke gabbai arwalla, wankewa kawai.
Tunda idan aka ci al-ghusl a cikin Larabci, ana nihi kawai ruwan ya taɓa gangan jiki shikenan, ba tare da ka sa hannu ka cuɗa ba. Ba shi wani ake nufin ghusl ba. Dan shi aka ce ghusl janaba, wankan janaba, ba dole sai ka cuɗa gangan jikin naka. A ruwan ne kawai ake so su sami mi jikin naka gaba ɗaya. Haka na arwalla, ruwa da ya taɓa jikin naka shikenan ya isa, ba sai ka sa hannu ka ta cuɗa ba. Amma dai duk da haka ma da yake cewa lakin idza kana itmamul wudu yatawaqqafu ala ad-dalki ka an yakun ma qalilan wajaba imrar al-yad ala al-wudu. Amma idan ruwan arwalla kaɗan ne, yanda aka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam sulusai mud kaɗan da aka kame, to wajibi ne ka cuɗa kai dalku. Nan ne dalku zai zama wajibi. Idan ruwan sun kasance mi ɗan kaɗan ne, ba sa isa su taɓa ma gaban naka gabaɗi, gaɓar taka gabaɗi, to lokacin wajibi ne ka sa hannu ka cuɗa. Nan ne dalku zai zama wajibi. Amma idan ba haka ba, ba zai zama wajibi. Dan ruwan da ake so ya taɓa gangan jikin koko da shi ce mala min bab ma la yatimul wajibu illa bihi, daga babi abun da ba zai zama wajibi ba sai ta hanyarsa, shi ma zai zama mi? Zai zama wajibi. Kenan ruwa ne kaɗan aka kama ka na arwalla, kai arwalla da su, to dole sai ka dalku, saboda ka san idan ka zuba ruwa kaɗan bai isa ba ya kai haguwa hannunmu, to dole sai ka sa hannu ka cuɗa gaba ɗaya inda za ka isar da ruwan. Allahu a'lam. Sai hadisi na gaba, mashru'iyyati akhdh ma' jadid lil ra's. Hadisin zai karantar da mu shari'a ta shar'anta muna musabanta ruwa ga shahan kai. Idan zaka sha kai, ruwa sabo zaka ɗauko, ba za ka amfani da ruwa na hannun ba wanda ka wanke mi hannayenka da su ba, sai ka sha sabon ruwa zaka ɗauka sha kai. Amma saɓanin na kunne ko, idan kunne ne kuma ruwan kai ya isa ka sha kunne da su. Amma idan kai ne sai ka jaddada ruwa, sai ka sabanta ruwa. To zai kawo wani hadisai guda biyu, a zahirin sun ci karo da junansu, amma gudan shaz ne, gudan da'ifi ne, bai da inganci. Yake an Abdullah bin Zaid, an karɓo hadisi daga Abdullah bin Zaid, annahu ra'a annabiyya, lalle shi Abdullah bin Zaid wai ya gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu li uznayhi ma'an khilaf al-ma'i allazi akhadha li ra'sihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebo ruwa ma kunnansa. Kun ga hadisin haka yake nuna khilaf al-ma' allazi akhadha li ra'sihi, sabanin ruwan da ya ɗoka ma ya sha hakan shi da su. An gane zancen? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko sabon ruwa kenan lokacin zai sha kunnen nashi, zai sha kunnen shi, sabanin ruwan da ya sha ma mi kansa, ba ruwan da ya sha ma kan shi ba, ya sha kan shi ba, ba da su ya sha kunnen nashi ba. Sabi ya ɗauka da ya sha haka misali, sai ɗauko sabon ruwa kuma sai ya sa ma yatsun shi sai haka. Kuma wannan hadisi haka ya nuna wani. Sai shi akhrajahu Bayhaqi, wannan hadisi Bayhaqi ya rawaito shi a cikin Sunan. Za mu karanta matsalar hadisin yanzu dai mun gane wannan hadisin ko? Yawwa, sai ya ce wa huwa inda Muslim, hadisin nan Muslim ya rawaito shi min hadha alwajhi, da wannan isnadi, amma bi lafaz, lafazinsa wa masha bi ra'sihi bima'in ghairi fadli yadayhi wa huwa al-mahfuz. Wa masha bi ra'sihi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaha kansa bima'in, da ruwa, ghairi fadli yadayhi, ba ragowa ba, ba ruwan da suka saura a hannunsa ba wanda ya wanke mi hannayensa da su ba. Kenan yanzu zancen kai ake, ashe ba kunne ba. Amma wancan hadisi na Baihaqi sai nuna wani cewa kunne ake ne, kunne aka sabanta musu ruwa ba kai ba. Ashe gaskiyan kan ne aka ɗauka mai mi sabon ruwa, shahan kai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko wani sabon ruwa sai ya zubda sai ya shaha kai. Amma kunne ha ruwan kan wanda ya sha kan shi da su, da shi ya shahan kunne. Wannan shi ne inganci. Za mu karanta matsalar hadisin. Yake ce hadha alhadis lahu ruwayatan, wannan hadisin ruwaya biyu gare shi. Al'ula, ruwaya ta farko, akhrajaha Bayhaqi, Bayhaqi shi ya rawaito wannan ruwaya ta farko fi sunanihi, ya da littafin sunan as-Sunan, min ruwayat al-Haytham bin Kharija an Abdullah bin Wahab قال أخبرني عمرو بن حارث عن حبان بن واسع الأنصاري أن أباه حدثه أنه سمع عبد الله سمع عبد الله بن زيد يذكر أنه رأى. Wannan shi hadisi na farko. وقال هذا إسناد صحيح. Wannan wadda Baihaqi ya rawaito shi ko. والثانية رواية biyu أخرجها مسلم. مسلم ya rawaito wannan hadisin عن هارون بن معروف وهارون بن سعيد الأيلي وأبي الطاهر قالوا حدثنا عبد الله بن وهب. Kenan an samu Baihaqi ya rawaito wannan hadisin. Hadisi ne guda ɗaya taka, amma an samu saɓani a cikinsa. Kuma Muslim ma ya ƙara rawaito shi a cikin littafinsa, amma akwai cin karo tsakanin su biyun duka ko. Amma aka ce mi faruwat al-Baihaqi shaza, ruwa ta Baihaqi shaza ce, ta saba ma mi ruwaya ta Muslim. لأن الهيثم بن خارجة وإن كان ثقة, saboda Haytham bin Kharija ko da ya kasance mutumin kirki, lakin mukhalif liman huwa aksar minhu, ya saba ma yawancin wadda suka saba suka rawaito wannan hadisi daga Abdullah bin Wahab. Hadisin asali daga Abdullah bin Wahab suka rawaito shi su bin duka. To amma yawanci wadda suka rawaito daga Abdullah bin Wahab suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko ruwa sabo, sabon ruwa kenan, ya sha kan shi da su, ba kunne ba, ba su rawaito na kunne ba. Shi wannan mutumin gudan ne, Amir bin wa Haytham bin Kharija, shi kaɗai ne ya rawaito wannan abu. Haytham bin Kharija shi kaɗai ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaddada mi ma kunnensa ruwa, amma wa'ance gaba ɗayansu ba su wannan ruwa ba. An gane zancen? Wa'ance kamar idan mun ɗauka mutum biyar ne, shi kaɗai ya saba musu, duk da suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha kai da ruwa, da sabon ruwa kenan ya sha kai ko, ba su rawaito cewa kunne ba, amma shi kaɗai sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko sabon ruwa sai ya sha kunne da su. Kaga ya saba ma biyar kin. To wa za a yarda da zancen shi? Su biyar kin za a ɗauka zancen nasu ko shi kaɗai? Su biyar kin. Dan shi ake cewa wannan ruwa ya shaza. Shaza kuma ba cikin hadis sahih, yana jikin wannan, bai cikin shar na hadis sahih. Yana da cikin shar hadis sahih ya kasance mi ghairu shazin wala mu'allal, bai kasance ba mutumin ya saba ma yawancin mutane wanda suka rawaito daga malamin su ba. Mutum 10 su rawaito wani abu daga malami ɗaya, ke kuma ka zo ka saba musu, ke na ka sa aje ki gehe, ko ma ke mutumin kirki na, ana ji da ke a cikin ɓangaren hadisi, amma sai a aje naka zancen a ɗauka nasu a yi amfani da shi. To shine ya samu ya faru a nan gaba. Shi ne malaka cewa alhadis dalil ala anna masha al-uznaini yakun bi fadli ma'a ra's. Hadisin na farkon yana nuna cewa idan zaka sha kunne zai kasance mi bi fadli ma'a ra's, da ragowar ruwan wadda ka shaha kai da su zaka shaha kunne, ba sai ka jaddada ruwa ba ko. Misali mutum ne ya shaha kansa a cikin arwalla, idan ka zo shahan kunne ba sai ka sabunta ruwa ba, ba sai ka ɗauko ruwa sabo ba. Misali ka sama kunne wadda ka sha kai da su ya isa, sai ka shaha kunnen ka da su. Wannan shi hadisi ke nuna mana. Wancan kuma hadisi ai shaz ne, dan shi bai kafa hujja da shi ba. Wala yukhz lahum ma'an jadid, su kunnuwa ba a amsa, ba a ɗauka musu ruwa sabo, li'anna al-uznayn min ar-ra's, saboda mi? Saboda kunnuwa daga cikin kai suke. Hadisi ya tabbata, mun karanta shi ina yi, al-uznani min ar-ra's, ban san ko yana can gaba ba. Yace wa li'anna allazina wasafu wudu' an-nabi, wadda suka sifanta arwalla annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yazkuru annahu akhadha bi ma'an jadidan li uznayhi, ba su ambace cewa ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko sabon ruwa ma kunnuwansa ba, ya sha kunnuwan su, amma kai sabon ruwa yake ɗaukowa, ba ruwan da ya wanke hannayensa da su ba, a'a, sai ya ɗauko sabon ruwa ya sa a cikin hannayensa sai ya sha kansa, amma kunnuwa da wanda ya sha hankai da su zai sha kunnu sai ya wuce. Kuma wannan shi inganci. وقد نسب ونسب ابن المنذر إلى مالك والشافعي وأحمد أنه يرون أن يأخذ المتوضئ ماء جديدا لأذنيه. Duk da cewa akwai wanda suka jingina cewa kamar Ibn Munzir ya ce Malik da Shafi'i da Imam Ahmad suna gan cewa ba laihi mutum idan ya sabunta ruwa ma kunnuwansa, ba laihi ba ne, ba laihi ba, haka suke gani.
Ko da sunna saɓanin haka, amma su suna ga cewa ba laifi ba ne, ba matsala ba cewa. Fa'ida ta gaba, mashu ra's qad warada fi hadith Usman. Sha hankai ya gabata a cikin hadis na Usman bin Affan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha hankai ko ya sha kansa. Awwal bab, a cikin farkon babi. Wa inna ma zaka al-hafiz hadha al-hadith. Me yasa Ibn Hajar ya ambata wannan hadisi? Yace da anna fihi bayan mashru'iyyati akhdh ma jadid li ra's, saboda ya nuna ma shari'a ta shar'anta ma ka sabunta ruwa ma kai idan zaka sha hankai, ka ɗauko sabon ruwa ka sha kan naka. Sai shi fa huwa dalil ala anna masha ra's yakun bima jadid ghayra fadl yadayhi. Dalili na akan cewa sha hankai zai kasance da sabon ruwa wadda ba su kan wanke hannu da su ba. Li'anna al-yada 'udhu mustaqil, saboda ita hannu gaba ce wadda mai zaman kanta, shi kuma kai ma shi ma haka gaba ne mai zaman kanshi, ko wasu amishi ruwa daban-daban, amma ita kunnin ha gaba ce wadda take cikin kai, tare da kai take, kiyan ruwa guda ake musu, amma hannu da kai sun sha bamban. To kowane sai an mishi ruwa, ruwan shi na kanshi na musamman. Sai ya ce wa fi hadis Abdullah bin Zaid, ya zo a cikin hadis na Abdullah bin Zaid fi wasfi wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa summa adkhala yadahu fil ina'i, sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wanke mi hannayensa sai ya sa hannunsa a cikin kwano ruwan arwalla kenan, fa masaha bi ra'sihi, sai ya shaha kansa. So yake nuna ma cewa sunna ne mutum ya yi wannan aikin, ya sabunta mi ruwa ma kansa. Qala Tirmizi, Tirmizi yake ce ba'da hadis Abdullah bin Zaid, bayan wannan hadis na Abdullah bin Zaid, wal amalu ala hadha inda aksar ahli al-ilm, wannan shine aikin yawancin ma'abotan ilimi. Yawancin ma'abotan ilimi sun ta akan cewa mi idan zaka sha kan naka sai ka sa ruwa sabo kenan, sai ka amfani da ruwa sabo. Raw an ya'khudh li ra'si ma'an jadida, in ji Tirmizi. وجاء في حديث حمران مولى عثمان عن عثمان في وصفه وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. حديث حمران ودي قباته أتكين هركم بابي يا ثم أدخل يده، سألنا النبي صلى الله عليه وسلم سنيا هنا ينسى أتكين mi a cikin ruwa, fa akhadha ma'an, sai ya ɗauko sabon ruwa, fa masaha bi ra'sihi, sai ya shaha akan kai. Wa hakaza jaa fi hadith Ali, thumma ja'ala yadahu fil ina fa masaha bi ra'sihi marratan wahida. Sa'an Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa a cikin mi kwano, fa masaha bi ra'sihi, sai ya shaha kansa. Kenan sabon ruwa ake ɗauko ma kai. Amma dai duk da wanda yake cewa zahaba ba'd ahli ilm, duk wa'ansu ma'abota ilmi sun ta cewa ila annahu yajuz an yamsaha ra'su bima baqiya min a'dha'ihi sabiqa, ya halata mutum ya shaha kan nasa da ragowar ruwan da ya saura wanda ya wanke hannun nashi, ya halatta wannan abu, in ji waɗansu ma'abota ilmi. Saboda matsala ce ta fiqhu, duk wace matsala ta fiqhu akwai saɓani, sai ka samu saɓani a cikin ta, shine matsala. Amma wance kuma ya yi inganci, wance ya yi inganci, suna da hujjoji su ma, amma wance ya yi inganci. Sai hadisi na gaba, bayan fadilatul wudu'i wa thawabihi. Hadisi na zai bayyana ma falalan arwallah da ladan shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai lokaci? Yau masawa. Na'am. Bayan fadilatul wudu. Wannan hadisi zai bayyana falalan arwallah wa sawabihi, da ladan shi mai yawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce an Abi Huraira, an karbo hadisi daga Abi Huraira radiyallahu anhu, qala sami'tu Rasulullah yaqul, naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ummati, lalle al'ummata, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kashi biyu ne, akwai ummatu da'wa, akwai ummatul ijaba. Al'umman da ake kiransu zuwa ga cewa su shiga addini, su karɓi musulunci, wannan kafirai ne, ba da su ake nihi ba. Inna ummati, al'ummatul ijaba ake nihi, al'umma wadda suka karɓa, musulmi kenan. Lalle al'umma ta musulmi daga cikin su, ya atuna yawmal qiyama, za su zo ranar tashin qiyama, yawmal qiyama ghurran muhajjalin, suna haske, suna masu hasken gaban arwalla, gaɓoɓin arwalla suna haske, suna ƙalli, suna haske. Za a tare da su ranar tashin kiyama saboda yawaita yin arwalla.
Sai ce min asar wudu, saboda mi yawaita yin arwalla. Dan shi za a tayar da su ranar tashin kiyama da alaman nan hasken fuska, fuskan su, goshin nasu na kalli, gabobin na arwalla gaba ɗaya suna haskakawa, saɓanin wa'ancan al'ummomi wanda suka gabata. Dan shi ne wa'ansu malamai suke ce kenan wa'ancan al'ummomi wanda suka gabata ba shar'anta musu arwallan ba ne komi ba. Hadisi haka ke so ya nuna, yana so ya nuna cewa wa'ancan al'ummomi wanda suka gabata ba a shar'an ba sa arwalla idan suna sallah. Suna sallah ko ba sa yi? Suna sallah. Suna arwalla ko ba sa yi? To wannan hadisi haka so ya nuna cewa ba sa, amma suna arwalla, tunda akwai hadisai da sun nuna cewa wa'ancan al'ummar da suka gabata arwalla suke, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita wannan al'umma akan wa'ancan al'ummomi, kuma sai ba su wannan falala. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala shi ta Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wanda ya so. To dan shi Allah subhanahu wa ta'ala sai fifita al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa saboda suna arwalla, arwallar tasu za ta kasance mi za su tashi ran tashin kiyama suna masu hasken gaban arwalla. Duk wace gaba da suke wanke ta a cikin arwalla haske take, tana haskakawa. Wannan falala ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ba, ya keɓance ta ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su kaɗai. Ba ana nihi wa'ancan al'umma ba su arwalla, suna yi, amma wannan falala Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su ita ba, sai zaɓi al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba su. Shi ya tuna yawmul qiyamah ghurran muhajjalin, suna masu hasken goshi da duk inda ruwa arwalla ya taɓa su, min asar wudu, saboda mi yawaita yin arwalla. Sai ta faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, duk wanda yana so ya tsawaita hasken nashi ya aikata. Muttafaqun alayhi wa lafz li Muslim. Duk wanda yake so ya tsawaita kallin nashi kenan, idan ka tashi ran tashin kiyama, misali a can hannun naka wannan haske yake ko yana kalli yana haske, to idan kana suka tsawaita hasken, ka ja ruwan arwala har ya zo nan, har ya isa sama. Shine man istata'a an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda yana so ya tsawaita hasken nashi, hasken nashi yayi yawa ran tashin kiyama, to idan zaka wanke gaban arwala sai ka wuce iyaka. Amma wannan lafazin mudrij ne, zance na Abu Huraira radiyallahu anhu. Dan shi yawancin malaman ba su karɓa wannan ba. A ka take ta inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya take ta, kaka wuce gaba arwala. Saboda idan fuska zaka wanke fuska, idan kana su ka tsawaita hasken har cikin kai shiga zaka yi, har sama zaka shiga. Ka gani wannan zance ya sa wa wannan abu. Dan shi malamai suka ce gudun shi yahi. Amma wannan ragowar nan faman istata'a, zance na wa Abu Huraira, wanda yake so ya tsawaita hasken nashi to ya aikata. Me ma'ana ya tsawaita hasken nashi? Idan zaka wanke gaba a rola ka wuce iyaka. An gane zancen? Idan zaka wanke kaha har sama ka yi da su. Kaha ba bakin idon kaha ake tsaya ba misali, ko sama kaɗan, to ke ka yi sama har ka zo ka ƙwabri. To wannan aiki bai inganta ba, malamai sun ce bai halatta ba yin haka. Zance na Abu Hurairah za a mai zancen nashi, fahimta tashi ce. Amma ka tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaida ka. To ina ganin za mu tsaya nan ga sai da sati mai zuwa insha Allah sai mu ci gaba akan hadisi mai zuwa insha Allah. Duk da cewa akwai bayani akan wannan ƙarƙashin wannan hadisin, za mu tsaya dai a nan insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.